Tunani mutum ne shi mai basira, kuma ya taso a cikin manyan gida, ya taso a gidan da ƙarya haramun ce a gidan. Don haka ba zai taɓa wa mutanen Najeriya ƙarya ba, ba zai yaudari mutanen Najeriya ba. Ina tabbatar maka abin da Kashim ya faɗa, tabbas da yardar Allah za mu ga haka, kuma za mu jure, za mu yi haƙuri, za mu bi su sau da ƙafa. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya cika musu burinsu. Amma Kashim in ya faɗi magana, to tun daga bakinsa har ya zuwa zuciya haka take, domin na san shi. Mutum ne wanda bai son ya ji kunya ta al'ummarsa. Mutum ne wanda bai son al'ummarsa su shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Mutum ne wanda bai son al'ummarsa su zo suna wayyo, wayyo, wayyo. Ina sane da wannan abubuwan da muka zauna da shi, duk irin wannan ya ringa kawo mini. Yace a matsayinmu na masu mulki, dole ne mu duba mu ga cewa mutanenmu ya za a yi su fita. Idan baka mance ba, su Jafar Jafar sun yi hira da shi a wani lokaci, yake cewa wannan mulkin mutuƙar idan ba za mu taimaki talakawa ba, Allah kada ka ba mu shi.
Kafin ma a yi zaɓe.
Kafin a yi zaɓe. Sannan ya fito yake cewa ina tunanin mutane su ringa satan kuɗin al'umma suna tarawa kamar ba za su mutu ba, me za su ci da wannan kuɗi? To wannan duk hujjoji ne na cewa ɗan kirki ne wanda ya fito daga gidan kirki, ɗan manyan mutane ne wanda ya fito daga babban gida. Don haka ina da tarbiyya ta tausayin al'umma, ina da tarbiyya ta addini, ina da tarbiyya ta zamantakewa, sannan kuma ina da ilimin da yake ba shi hangen nesa, sannan kuma masanin tattalin arziki ne. Shi yasa abin da Kashim ya faɗa 100% na yarda da shi.
To amma an ɗauki hanyar yin hakan, ganin an tabbatar?
An ɗauka, akwai abubuwan da kansa ma ya ce akan maganar tsaro. Akwai wasu abubuwa suna nan da suka shirya, ba lallai ne su fito da shi ba, sai dai a gan shi a aikace. Kashim Shettima ya faɗa haka, kuma ka san ya san tsaro, saboda ba don wani abu ba, an yi Boko Haram, ya sha gwagwarmaya da Boko Haram. Har ya tafi, ina ganin ya samu kusan kashi 55 daga cikin 100 na nasara akan 'yan Boko Haram. Shi yasa ya san tsaro fiye da Ahmad Bola Tinubu, saboda Ahmad Bola Tinubu bai ɗanɗani harkar watan tsaro a jiharsa a lokacin da yake gwamna ba. Shi yasa Kashim jarumi ne, kuma za mu bi shi sau da ƙafa, kuma shine wakilinmu a Arewa, shine jaruminmu a Arewa, shine actor ɗinmu a Arewa wanda Allah ba zai gajiyar da shi ba, shine kuma shugabanmu na tafiyar APC a Arewa a wajen gwamnati, ban ce maka a wajen watan shugabanni na jam'iyya ba. Za mu ba shi goyon baya, kuma muna ba shi goyon baya 100% domin mun san shugaban da za mu bi ne ya fitar da mu kunya, shugaban da za mu bi ne wanda baya ƙarya, shugaban da za mu bi ne wanda ba zai maka watan arin gizo don ka so shi ba. Mutum ne da i san Allah, sannan i san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, i san salihan bayi, yake kuma bauta Allah da manzansa da iyaye da bin malamai. Wannan na san Kashim, kuma Kashim baya canzawa akan haka. Kashim mutum ne jarumin mutum, mutum ne mai bin addininsa sau da ƙafa, mutum ne wanda i ba dukkan addinai mutuncinsu da kimarsu, tun daga kan shugabanninsu har zuwa kan mabiya. In Allah ya so ya yarda, wannan magana da Kashim yi, muna nan muna addu'a. Duk ɗan ƙasa na gari, mu masa addu'a, Allah ya ba shi ikon cika wannan alkawari da i, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya riƙo da hannayensu tare da shi da Ahmad Bola Tinubu. Amma ina tabbatarwa da 'yan Arewa, mun samu shugaba mataimakin shugaban ƙasa da ba a taɓa yi a Arewa ba irin Kashim, saboda mutum ne wanda mai hangen nesa, mutum ne mai jin tausayin al'ummarsa, mutum ne wanda baya iya bacci akan bincike na yaya al'ummarsa za a samo musu mafita a raye da iliminsu da ci gaban 'ya'yansu da magani a asibiti da tsaro. Yanzu wannan tsaron ina gaya ma ina nan yana fulan da yardar Allah Subhanahu wata'ala za mu samu nasara. Shi yasa ba dan wani abu yasa nake bin Kashim ba, wallahi saboda mutum ne mai amana, mutum ne ba mayaudari ba, mutum ne ba maƙaryaci ba. Ni ka san kuɗi baya sa na bi mutum, amma aƙida ta hanya ta gaskiya da riƙon amana takan sa nake so mutum. Uwa inda na so Abubakar Rimi, uwa inda na so Abubakar Rimi, uwa kuma yanda na so mai girma shugaban ƙasa tsoho Muhammadu Buhari, to shi isa nake son Kashim saboda aƙidinsa. Yau idan ya sauka daga wannan aƙida, za a ga na bar Kashim, amma na tabbata saboda ta riga ta dasu a zuciyarsa tun yana ƙarami aka koya masa wannan aƙida ta tausayi da riƙon amana da babu yaudara babu ƙarya. Shi yasa yanzu nake tare da Kashim, yanzu, gobe, jibi da yardar Allah ina tare da Kashim Shettima. Allah ya ƙara masa lafiya, ya jiɓanci al'amuransu, ya riƙo da hannayensu.
To al'umma.